الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 27 ga watan Dulka'ida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 19 ga watan August shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 19 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahhab fi ilaji zahiratul irhab ala dawi sunnati wal kitab, tashkhis da wa wasf dawa, wallafan ma'ali Sheikh al-Ustaz Doktor Abdulrahman bin Abdulaziz Sudais, الرئيس العام لشؤون المسجد الحرام ومسجد النبوي، إمام وخطيب المسجد الحرام. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan uwa basu manta ba, malam ya fara mana ta'arifi dangane da me ake ce ma al-irhab, a inda ya mana bayanin irhab a tsantsan yaren Larabci. A yau kuma sai ce al-irhabu istilahan. Idan aka ce irhab a istilahin shari'a, me ake nufi da irhab? Ta'addanci. Mala ya ce ahsibu anna ta'arif al-jami' al-mani' allazi yajma'u min al-irhab atrafa wa yantazimu fi iqd asdafa al-muwaffiq ma al-ahkam al-shari'a المراعي لمصطلحاتها هو التعريف المجمع الفقهي التابع لرابطة العالم الإسلامي، وهو العدوان الذي يمارسه أفراد أو جماعات أو دول بغيا على الإنسان في دينه ودمه وعقله وماله وعرضه. Malam Sudais ya ce ahsibu, ina tsammanin, anna ta'arif al-jami', bayani dangane da bayyana me ake ce ma ta'addanci, wanda bayanin ya tattaro duk wani bayanin da ma wani ka iya yi a dunkule ya fayyace ana cewa ta'addanci a gane me ake nufi. Almani, wanda yake tunkuɗa duk wani abu wanda zai iya musa wannan ta'arifin. Alladhi yajma'u min al-irhabi atrafi, wanda kowane nau'i na irhabi ya shigi cikin wannan ta'arifin. Kasa akwai abin da mutum zai yi ta'arifi wanda in yi ta'arifin a kasa gane me ake nufi. Idan aka ce ka yi ta'arifin mace, me ake nufi da mace? Sai ka ce mai haihuwa. Wannan ta'arifin yayi? Sai ka ce mai reno, yayi? Sai ka ce mai shayarwa, yayi? Mai biya wa miji buƙata, yayi? Wani ta'arifi za ka yi wa mace ya zama ta'arifi aljami almane? Me za ka ce mata? Eh, na kishin namiji. Ai tun da ake bankaura ma ba a taɓa magana kamar wannan ba. Me za a ce mace ya zama ta'arifi ne jami mane? Ina jin ku. Maza sun gaza, mata fa? Na mene? Mai rauni. Kaji gara kai ma da ita. Me za a ce mamace? Uwar gida. Ka fahimci wannan da kyau ku? Ita mace uwar gida ne. Duk abin da in dai a gida za a yi shi ko, da ita ce uwar shi. Ko me yi, ko me yi. Gano wannan da kyau ko?
Yasa Bahaushe ya ce in ba ku ba gida. A gano wannan da kyau ku? Uwar gida kenan. Ƙurewan abin da za ka iya siffanta mace da shi kenan, uwar al'umma, uwar gida shi kenan. In mata suka lalace ko, duk al'umma su lalace. Wallahi al'azim, duka ta ɓaci. Saboda duk wani wanda ka gan shi shi wane ne a duniya, to mace tana da ta cewa a kan shi, sunanta uwar shi. Mace na da ta cewa a kan shi, sunanta matar shi. Mace na da ta cewa a kan shi, sunanta 'yar shi ko ƙanwan shi ko yar shi. In ya lalace, mace na ta cewa a kan shi, sunanta farkan shi. Shi yasa duk namiji yana kewaye da haɗurra ne na mata. Shi yasa in matan nan suka zama na ƙwarai ko, to zai zama na ƙwarai. In matan nan suka zama gurɓatacce ko, zai gurɓace. Yasa ita uwar gida ne. Waye gidan? Kai ne namiji, to uwarka ce. Ai ba wai gida wanda ake zama a gida a kwanta a bacci ba, ba shi ba washe yake nufi da gida ba. Ai namiji shine gida. To wace ce uwar shi? Mace. To kun ji ta'arifin mace yau ko? To wannan shine ta'ariful jami' mani lil mar'a. To irin wannan ta'arifin da za a yi ma irhab, wanda zai zama jami' mani, kuma ya tattaro, yajma'u min al-irhabi atrafihi, ya tattaro geffa na dukkanin irhab. Me shi? Dan irhab yana da yawa fa. Yanzu gazul fikri irhab ne, irhab ne. Karantar da bida'a irhab ne. Zalunci irhab ne. Tauye haƙƙin maraya irhab ne. Cinye dukiyan waƙafi irhab ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Za ka zo ka ji duk wannan mangan da na faɗi sarri ne, za ka ji a cikin ta'arifin me irhab. Wayantazimu fi aqdi asdafihi, sannan za a iya zara dukkanin wasu karkasuwan irhab a cikin zaren shi a kulle kuma ya daidai. Yanzu ka ɗauko ƙwayoyin carbi kana zara kana, duk za su shiga a zaren lilan ka da kake zarawa. To ana son a zo da ta'arifi wanda in aka ɗauko irhab na kaza aka sa a zaren lilan zai shige, aka ɗauko kaza aka sa zai me? Zai shige. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yanzu misali, idan aka huda hancin ka nan ya hudo nan, sai aka sa a zaren lilan igiyan carbi, zai shiga? Za ka jawo? To ashe kai ba irhab ba ne. Jama'a mun gane? Yau sai aka jojjona hancinanku a cikin zaren lilo duka, za a iya tattara ku a sa ku a aljihu, amma carbi za a iya sawa? Kun gane abin da ake nufi? In ka shigo da abin da ba shi ba ne ko, to ba zai daidai da abin ba. Kamar kai ne kai ƙoƙarin sa takalmi a kanka ko ba shu ka ce ai dole yanzu ya zama hula, zai yiwu? To shine sai malai ce fi aqd asdafihi almutawafiq ma ahkami shari'a, wanda zai zama yayi muwafaka da hukunce-hukuncen shari'a. Wannan ta'arifin ake nema. Almura'i, wanda zai lura da limaslahatiha, na dukkanin mustalahatiha, na istilahin da duk malamai mabambanta suka yi ma kalmar irhab din. To malai ce babu ta'arifin da ya ga daidai illa huwa ta'ariful majma'il fiqhi, sai ta'arifin da kwamitin malaman fiqhu na duniya suka yi ma irhab, attabi lirabitatul alamil islami, wanda wannan kwamitin ɓangare ne na Rabitatul Alamil Islami. Yanzu misali a majalisa, ba ka jin an ce majalisa an fitar da kwamiti kaza, wani shugaban shi? Eh, to shi wannan kwamitin attabi li majalisar dattawa ne ai, kun gane? To shi wannan majma'il fiqhi, to shi ma ɓangare ne daga cikin ɓangarorin Rabitatul Alamil Islami. Ina fatan kun gane wannan. Malam ya ce wa huwa Ga ta'arifin da suka yi, shine al'udwan alladhi yumarisuhu afrad, shine ƙetare haddi da ake samun ɗaya ɗayan al'umma suna yi, au jama'atin, ko wasu jama'a suke haɗuwa su yi. Yau da yaro zai zo da abu shi kaɗai, bai shawara da kowa ba, ba wanda ya sa shi ya yi, ya zo da makami ya kashe wani, kaga mutum ɗaya ne ya ƙetar haddi a kan wani. Sunan wannan abun mai irhab. Sai aka samu gayyan 'yan daba ko ɓarayi sun je sun kai hari ga wani ko ga wasu, kaga gayya ne suka haɗa kai, sunan wannan irhab. Kaga dai malam ya ce udwan ne alladhi yumarisuhu afrat ko kuma jama'at au duwal, ko a ce gwamnatin wata ƙasa ta shirya wani udwani akan wasu al'umma ko akan wata ƙasa kaɗai, bagayen alal insan, don a zalunci wani, a ƙwaro wani, a ha'inci wani. An gano wannan da kyau? Bagayen alal insan, kowa ya wannan sunan wannan abin mai irhab. Yau da a ce Najeriya za ta je haka kawai ta samu wani gari a Kamaru ta mamaki mutanen garin haka kawai, udwanun alal insan, sunan wani abin mai irhab. Yanzu abin da Isra'ila take yi ga Palestine, ya sunan shi a bisa wannan ta'arifin? Irhab ne. Yanzu abin da 'yan Birom suka riƙa yi ga Hausawa da Fulani a Plateau, ya sunan shi? Irhab ne. Abin da 'yan kudancin Kaduna suke ma Fulani da Hausawa a kudancin Kaduna, ya sunan shi? Irhab ne. Kai ta lissafin inda ake waɗannan abubuwan, irhab ne. Abin da yaran nan suke yayin hawan sallah, su kai hari waje kaza, su make wani, su soka ma wani wuka, su yi rashin mutunci da rashin kyautatawa iri kaza, ya suna wannan abin? Irhab ne. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Duka irhabi ne duka. To shine sai mala yake cewa fi dinihi, wannan irhabin an yi shi ne dangane da abin da ya shafi addinin mutum, wa damihi, ko abin da ya shafi jinin shi, wa akalihi, ko hankalin shi, wa malihi, ko dukiyan shi, wa irdihi, ko mutuncin shi. Duk wannan irhab ne. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? To kenan ana iya mamaci irhab, yana lahira amma dukiyan shi na duniya. An gane? Zai iya zama irhab. Shi yasa nake cewa mutanen can ta'addanci suke, sai mutane sai su ce wai dan me? Abin da yasa zaka ce dan me, dan baka san wannan karatun ba ne. Mai yiwa kila yanzu da ka ji shi ka san shi, wanda da a baya baka sani ba, zaka ce malam ka faɗi gaskiya. Yanzu dukiyan wani ne ya bari ya ƙi ci, ya hana kowa ya ci, ya ce ga abin da yake so a yi, sai wasu ke udwani akan wannan dukiyar. Ya sunan wannan abin da suke udwani kan dukiyan shi? Adalci ko irhab? Irhab ne. Sai aka wayi gari ird, mutuncin wannan mutum yana taɓuwa ta hanyar amfani da sunan shi da waɗancan irhabiyun suke yi. Yanzu wannan ta'addanci na kan shi ko ba ta'addanci ba ne? So da mutuncin shi yana taɓuwa don duk abin da suke yi da sunan shi abin yake tafiya. Irhab ne. An gano wannan da kyau ko? Irhab ne. Addinin da yake ƙoƙarin ya kiyaye magata, addinin ya shiga haɗari a hannunsu, gatan ya tsaya, duk abin da yake so a yi an ɓata, an komo ana gina abin da matsi ne mai albarka yake yi shi. Yana Allah wadare da masu waɗannan. Ya gina wannan abin ne domin wannan abin ya supporting addinin da ake da da'awan da ci gaba, sai aka kashe asalin, sai aka bar wancan dan an neman kuɗi ne. Yanzu sunan wannan abin irhab ko ba sunan shi irhab ba? Sunan shi irhab. An gano wannan da kyau jama'a? Sunan shi irhab. Kuma mu ji tsoron Allah, mu ki mu faɗi gaskiya in dai muna neman mu tsira.
La yajrimannakum shan'ana qaumin ala alla ta'dilu, sai ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mai adalci. Wane ba mu son shi, shi ya faɗa, to ƙarya ne. To wannan Majma'ul Fiqhi attabi lirabitatul alamil islami su ma maƙiyanku ne? Duk waɗannan abubuwan da ake cewa ƙarya ne ba a yanzu masu yi fa sun tabbatar fa ana yi, sun tabbatar. Wa shahida shahidun min ahliha. To tambaya a nan, irhab ne? E, to ya za a gyara? Yanzu wannan fa na buga muku misali na wanda ya riga ya mutu. Akwai wanda yanzu suna raye a wurin an ɓata masa addininsu. Akwai wanda sakamakon a ci kuɗi an zubar da jinin wasu, an kareraye wasu. Akwai wanda har yau a yau a jikin shi yana jin akwai abin da ba daidai ba sakamakon ta'addancin mutanen nan. An taba jinin shi, an zubar da jinin shi, an karya shi da watan azumi. Wannan irhab ne ko ba irhab ba ne? Akwai wanda an ɓata mai hankali, tunanin shi an gurɓata shi, yaƙi mutanen kirki, yana adawa da masu gaskiya. Wannan irhab ne. Dukiyan mutane da dama an tauye saboda ba su goyi bayan zalunci ba. An ba da albashin wane, wane ya rage. An ba da albashin wane, wane ya riƙe. An ranci albashin su wane, an yi kaza da shi. Kaza ya kamata a ba su, an hana su. Wannan irhab ne. Musamman irt, mutuncin mutane. Yau a zagi wani, yau a ci mutuncin wani, a yi ma wani ƙarya, a yi ma wani ƙazafi, a yi ma wani kaza, a ci mutuncin ƙananan yaran da ba su taka kara sun karya ba, a ci mutuncin tsofaffi, a ci mutuncin kowa, malami da jahili, kowa an ci zarafin shi. Wannan irhab ne. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Malamai suna cewa wa bil misali taftadihul ashiya, ta hanyar misali abubuwa suke fitowa ƙarara. In ba misali, bayan da za a bai fito ƙarara a fili a gane shi. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Wannan bayani mala ya ce a asjar al-majmi' al-fiqhi al-islami hazal bayan, ko asdar al-majmi' al-fiqhi al-islami hazal bayan. Wancan kwamiti na malaman fiqh na duniya sun fitar da wannan bayani wa ta'arif, da wannan ta'arifi lil irhab, wa dhalika fil bayan al-khitami, a lokacin da aka zo jawabi na rufe taro lil majma, na wannan taron da aka yi bi dauratihi sadisa ashar, a dauran da suka yi na 16 bi tarikh, wanda yake aka fara shi 21 zuwa 26, wanda aka yi a wata na 10. Wanne ne wata na 10 a musulunci? Watan Shawwal, hijira 1422. Yau shekara nawa? Shekara nawa? 16. Shekara 16 da yin taron. Yunzar, malai ce za ka iya duba Mujallatul Majma'il Fiqhil Islami attabi lirrabitatil Alamil Islami, al'adad al-khamis ashar, wanda ita wannan mujalla an buga ta bugu na 15 a shafi na 491. Wa yunzar, har ila za a iya duba Mawqifil Islam min al-Irhab, matsayin musulunci game ta'addanci na Muhammad al-Umairi a shafi na 17 zuwa shafi na 30, da Mawqifil Mamlakatul Arabiyyah Saudiyya min al-Irhab, da littafin da aka rubuta kan matsayin gwamnatin Saudiya dangane da ta'addanci na Suleiman Aba Khail a juz'in farko shafi na 204 zuwa 208. Duk malaman sun yi cikakken bayani akan wannan. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? To shi sa magana dangane da abin da ya shafi irhab abu ne wanda dole ne a tsaya a fayyace bayanai filla-filla, al'umma su iya ganewa su fahimta. Wa yashmalu sunufil tahwif, kuma irhab ya ɗauki duk wani nau'i na tsoratarwa. Tsoratarwa ta kace kana tsoron aje a ci mutuncinka, kana tsoron a dake ka, kana tsoron a zubar da jininka, kana tsoron a ɓata dukiyanka, kana tsoron a yi ma kaza. Duk wani ana ce mashi me? Irhab. Wal'aza, da kowane nau'i na cutarwa ga mutum ɗaya ko al'umma.
Wata hadid, ko abin da ya zama tsoratarwa da barazana, a ce za a kashe ka ko za a mutu ko za a zubar da jini. Dole menene? Dole irhab ne, irhab ne. Wal qatl bi ghairi haqqin, da kisa bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Mutum bai san me yayi ba, a je a kashe shi a tashar mota ne, ko a kasuwa ne, ko a masallaci, ko a makaranta, ko a majami'a, ko a ko'ina ma, a kashe mutum kawai bi gairi haƙƙin. Wannan irhab ne. Wa ma yattasilu bi suratul haraba, da kuma duk abin da yake ɗaukan sura na a rushe wuri, a jefa mu gida bom, ko a jefa masallaci ko coci ko gada ko kasuwa ko ko'ina, a ce a watsa wajen, a wargaza shi, a rushe shi haka siddan don wata manufa, wannan irhab ne. Wa ikhafatu sabil, da kuma tsoratar da wata hanya, a ce hanya kaza ana tsoron binta, zuwa waje kaza ana tsoro saboda suwa ne. To wanda suka haifar da wannan tsoron da ake ji na wannan abu, to irhab suke yi. Wa qat'u tariq, da kuma ta fashi da makami da ake, yan fashi da makami irhabiyun ne, yan ta'adda ne fashi da makami. Wa kullu fi'ilin min af'alil unuf, duk wani aiki da za a yi wanda yake na masu tsatsauran fahimta da tsatsauran ra'ayi da tsatsauran aƙida da ya fi na da ya saba na Islama da zamantakewan al'umma, musulmi ne ko ba musulmi ne ba, salihi ne ko da fajiri ne, suna wannan abin irhab. Wata hadid, da yin abin da zai tsoratar da al'umma, ya yi barazana game da lafiyansu ko rayuwansu, to wannan abin ana kiran shi da irhab. Ko da ko tsakanin mata ne zaune a gida ko yara ko kaza, wani ma wani barazana na abin da zai zama tsoro game da wani abu na lafiyan shi ko rayuwan shi, suna wani abin irhab. Kar ku manta a baya ce mutum ɗaya ne yayi ko gayyan wasu jama'a. Alladhi yaqa'u tanfidhan li mashru'il ijrami, wanda wannan abin zai faru ta hanyar aiwatar da wani aiki na laifi, fardiyun, mutum ɗaya ne yayi, au jama'i, ko ku wasu jama'a ne suka haɗu suka yi, suna wani abin ta'addanci. Wa ya hadifu li zar'in ru'ub bainan nas, kuma manufan wannan abin shine sa tsoro a cikin zuciyar mutane, aw tarwi'ihim bi iza'ihim, ko kuma ƙoƙarin saka su a abin da zai iya cutar da su a dukiyansu, a rayuwansu, a lafiyansu, a iyalansu, a sana'ansu, a komi. Duk wanda ya haifar da wannan cikin al'umma ya yi irhab, ya yi ta'addanci. Aw ta'aridu hayatihim aw hurriyatihim aw amnihim aw ahwalihim lil khatar, ko kuma ya bijiro da abin da zai saka rayuwansu ko 'yancinsu ko zamansu lafiya ko yanayin gudanar da rayuwarsu cikin haɗari. Duk wanda ya kawo wannan ya zo da irhab. Jama'a, mun gano wannan? Ba na tsammanin dokan ta'addanci a Najeriya da aka yi ya tattara bayanan da suka kai wannan ba. Da za su ji wannan, za su yi sha'awar su kwafa su sa. Me yasa ba su ji ba? Saboda da Larabci aka rubuta. Su kuma sun raina 'yan Arabiya, ganin suke yi duk wanda zai yi magana in dai ba su ne ba, ko bai ɗaura wuyan shi da wata igiya ba a matsayin shi a dole wani masani ne daga Turai, to ba zai iya wannan maganar ba. Ai bai maganan daidai ba, cin da ba da yaran su ya faɗa ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Sai suke ta samun matsaloli. Za a ce an je an ɗauko wani dakta, an zo an ce wai zai bayani kan ta'addanci. Duk ya gama maganganun ma gaba ɗaya, ka ji maganganun da ma ya yi shiru da ya fi. Wallahi da shiru ya yi da ya fi. An gano wannan da kyau ko? Duk ba ga da katiran nan ba, a baka kula da wasu 'yan azuzuwa ka kasa. 'Yan azuzuwa fa ma'adudat ka kasa, wanda ko mai gadi aka ɗauko wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, ka ce ka tsara azuzuwan nan a yi kaza, zai daidai. To me amfanin wannan? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye.
Wa min sunufihi, to jama'a, ga inda maganan take. Yana daga cikin sunfi. Idan aka ce mun ji bayanin irhab, to da Allah wane yi mana ko Allah gafarta malam, gaya mana karkasuwan kala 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 na al-irhab. Mun gane? Gaya mana me nau'ukan shi. Na farko ya ce ilhaqu darar bil bi'a, saka cutarwa a bi'a. Yanzu ka ɗauko Maiduguri, an saka bi'a ta Maiduguri a cikin darar, an cutar da bi'an duka. Duk inda aka yi wannan harka na ta'addanci, kana zuwa wajen, kana dira wajen, za ka tsorata. Mun gano wannan? Saboda tunanin wani abu zai iya faruwa. Yanzu a nan fa zai wahala a cewa ne za mu tafi Maiduguri gobe ya ce Allah ya kai mu lafiya, ya fito a ci. Allah sai ya zama ba makawa, ya zama mai tilas. Haka ne, an sa bi'ar ko da inda fa za a je ba wannan abin, wallahi a tsorace aiki, yanayin ma tsoron shi ake ci. An saka yanayin cikin tsoro, sa yanayi irin wannan cikin tsoro shi ma irhab ne. Kun san 'yan ta'adda suna waɗannan abubuwan, mutane sun kasa fahimtar me yasa suke yi. Manufan irhab shine sa tsoro. Shi yasa sai a kai hari haka siddan, a kai hari a kasuwa, so da a saka mutane cikin me? Cikin tsoro da zillimi. Yanda ana cewa ga maharan nan, kowa zai me? Zai tsorata. Sun kai hari kasuwa, sun kai tasha, sun kai makaranta, sun kai kaza. To tunaninsu shine sa bi'a na jama'a cikin me? Zaman ɗarɗar. To duk wanda ya saka wata bi'a cikin ɗarɗar irin wannan, ya yi me? Ya yi ta'addanci, kuma ɗan ta'adda ne shi. An gane? To jama'a, ga bayanan nan sun taso wanda ya kamata su ma a ce an karance su gaba ɗaya a yanayi ɗaya, kuma gashi ana nuna man lokaci yayi. Anan za mu saurara sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.